Don aka hana ka zuwa America, an hana ka zuwa aljanna ne? In aka ce kar ka je America, to an hana ka, ba an ce ba za ka je aljanna ba ne? In ya duk wanda yake kawo hari, kada ya ce na zagi. Magana na Donald Trump magana ne wanda ya faro ko ya samo asali kan kudirin da shi Sanata Ted Cruz ya shirya, wanda suka yi magana kan wai musulmi suna kashe Kiristoci a Najeriya. Ga duk mai hankali, ga kuma ga duk wanda ya san abin da yake, har da ma 'yan Amerika da suke zama a cikin Najeriya, sun san wannan ba magana ne mai akan fa'ida ba ko magana ne kan gaskiya ba. Matsalar da muke fuskanta a Najeriya yanzu matsala ne na tsaro. 'Yan ta'adda suna kashe mutane, suna sace mutane, suna kashe musulmi, suna kashe Kirista, suna kashe limamai, suna kashe fastoci, suna kona masallatai, suna kona cocina, suna kona garuruwan musulmai, suna kona garuruwan Kirista. Inda suke kashe mutane a Benue da Plateau da Taraba da kudancin Kaduna, haka suke kashe mutane a Zamfara, a Kebbi, a Sokoto, a arewacin Kaduna da kuma Niger. To ka fito ka dinga kawo Najeriya hari, wai ta haka za a samu maslaha akan matsalar da ake ciki. To ai ka gani wani abu kawai na rashin hankali irin nashi. Na farko kenan. Na biyu, ba fa maganar tsaro suke kawai ba. Suna magana ne akan shari'a da ake arewacin Najeriya da kuma doka akan batanci ga addini. To kaga wato ba ma magana suke akan cewa ana 'yan ta'adda suna kashe Kiristoci da sunan wai musulmi suke yi ba. Suna nema su tilasta mana mu yi abin da suke so mu yi, mu yi, su yi, mu yi. Sannan suna son mu bi tafarkinsu akan doka, akan addini, akan kuma al'adu, wanda yake a matsayinmu na 'yan ƙasa haka ba zai yi ba. Ba za mu yadda da wannan abu. Ina mamakin ma mutane wa suna jin tsoro wai kada wani abu ya same su. To in aka hana ka zuwa America, an hana ka zuwa aljanna ne? In aka ce kar ka je America, to an hana ka, ba an ce ba za ka je aljanna ba ne? In ya duk wanda yake kawo hari, kada ya ce na zagi. Amma ina so in gaya maka cewa wannan ba daidai ba ne, kuma dole ne mu bashi martani, kuma dole ne mu tashi mu fito mu kare mutuncin ƙasarmu. A wani ƙasa ne a duniya yanzu zaka ce America ta taɓa kawo zaman lafiya? A Libya ne, ko a Sudan ne, ko a Somalia ne, ko a Yemen ne, ko a Syria ne, ko a Iraq ne, ko a Iran ne, ko a Afghanistan ne? Ina ne suka yi haka? Ba abin da suke so su haddasa rikici a Najeriya, su ɗiban man fetur, su bar mutane cikin wahala. Ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.